Bincika, ba wani deputy gwamna a tarihi daga tun sanda aka kafa Najeriya ta zama tarayya a ce yau wani deputy gwamna ya fito cikin taro yana ambatan mace uwa, iya gaya mata baƙaƙen maganganu, iya zagi, iya faɗa ƙarerai. Sai a ce mu a yankinmu wannan abin kunya ne mu a gare mu a jihar Kano. Yanzu gobe in wani iba kuma sai ka ce a kama shi. Fi sabilillahi, wannan wace irin rayuwa ce? Kuma wannan abin takaici, ka kasa yi da maza, ka zo kana yi da mace, ko mace dattijuwa, uwa mai mutunci, mai daraja, mai ilimi, mai addini, wanda a matsayinta na profesa, kai in shiga aji ake a koyar ta koyar, kai baka da qualification din da zaka shiga ajin ta, wallahi azimu. Sai dai a dinga tuwaye dai ka zama ko goge goge ko a tura ka siyo cak, wanda a ƴaƴanta ma duk ciki a dan autanta wallahi ba wanda kake da irin qualification ɗinsa.
Za ku ji cewa Ibrahim Ibrahim mashahurin mawallafin jam'iyyar APC, hamshakin masoyin gwagwa na gaskiya, ya leko da kokara ta bugun ƙato. Yana mai cewa ya ji kalaman mataimakin gwamna na jihar Kano, don haka ya zo ya masa raddi da kashedi na dindindin cewa muddin zai ringa haikewa kima da muhimmin Farfesa Gwaggo, to wallahi ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa. Har ya ƙara da cewa ya yi mamakin matsayi irin na mataimakin gwamna, amma ya bige da zancen saran bahani yana ɗiban 'ya'yan tinkiya zuba kare.
Ka san duk a rayuwar duniya duk ɗan halak yana takama da uwa, kuma da alfaharin ɗan halak bai wuce uwa ba.
Gaskiya.
Kuma duk wanda kaga yana zagin uwa, in aka ce uwa ba bayan uwar da ta tsuguna ta haife ka, mahaifiya mai daraja, to dole duk ɗan halak ana tsammanin, ana zaton ya mutunta halacci, ya mutunta uwa ko ta wace ce. Saboda duk wanda ya san darajar haihuwa, in kuma shi ma ya haihu, ya san darajar haihuwa da mutuncin haihuwa, ya kalli idanun uwa, ya san tausayi, ya san karamta uwa, to tabbas zai zo uwar wani ko a ina iganta a bar mutuntawa ce. Kuma duk wanda kaga yana zagin uwa ta wani, yana rena ta, to gaskiya ka je ka ba asali, uwarta ba uwarsa ba bai ƙyale ta ba.
Tofa.
Ba kuma zaman daɗi yake da ita ba gaskiya. Dan duk wanda uwa ta rena ta bashi tarbiyya, to ta bashi tarbiyya ne ya mutunta uwar wani, ya mutunta musamman mata, ya tausaya musu. Amma duk wanda zaka ga ya fito kan kwararo kan titi yana ihu, ane masa tafi, kuma yana zagin uwa, yana cin mutuncin uwa, to wannan rayuwar sai dai kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma jagoranci ko na kiwon dabbobi ne bai cancanci ya ja ba, saboda ko a dabbobi Yawwa, ina magana akan maganganu da yau za a zo a ce kamar deputy gwamna na jiha, wanda ake tunanin cewa ya zama jagora na gari, ya kare mutuncin mutane, musamman dattijawa da iyaye tsofaffi, amma yau kuma a ce shi zai zo itara mutane a gaba, kuma abin da zai baka mamaki, a taro har da mata, kuma i kalli tsabar idan mata da suke taron nan, kuma yana cin mutuncin mace, kuma musamman uwa, kuma wacce kowa ya san mai daraja, mai mutunci.
Me kake nufi kenan?
Wannan abun kunya ne, abun takaici ne mu ga mu a jihar Kano, abun Allah wadai ne yau a ce mutum ya zo ya tsaya iya gurnani, iya cewa kaza, iya faɗan miyagun maganganu akan uwa, kuma mata aure wacce ta haihu da ƴaƴaye, wacce kuma ba abin da ta sani illa karamci da aikin alheri. Wanda a tarihin jihar ƙasar Najeriya, in ka je ka bincika, ba wani deputy gwamna a tarihi daga tun sanda aka kafa Najeriya ta zama tarayya a ce yau wani deputy gwamna ya fito cikin taro yana ambatan mace uwa, iya gaya mata baƙaƙen maganganu, iya zagi, iya faɗa ƙarerai. Sai a ce mu a yankinmu wannan abin kunya ne mu a gare mu a jihar Kano.
Ka ce ko shugabancin tumaki bai kamata a bashi ba, saboda me?
Kwarai da gaske. Dalili, ai a cikin tumaki ma, ai duk tumakai za ga duk uwa ko tunkiya ko akuya, ai za ka ga duk tana kafa kafa da 'ya'yanta ƙanana, duk ta yi nan sinan sinan ta yi nan, duk inda ta ga za su cutu za ta kare su. To ka kuwa ai ko duk mai kiwon wannan za ka ga shi yau ko da bai taɓa koyo ba, ko bai tashi a tarbiyya ba, iya wannan tinkiyar ko akuya da take kula da 'ya'yanta da wannan ya isa ya ɗauki ilimi a nan, ya ɗauki darasi, ya zama mutum na tsatse, ya kuma ga karamcin uwa, ya ga kuma muhimmancin uwa, ya ga ƙwazon uwa, ya ga tausayin uwa. To ka ko idan har mutum ba zai kalli wannan ba, to ai ka ga yaushe zaka ɗauki kiwon tumakin ka ka bashi?
Balle al'umma kenan.
Balle al'umma, akwai ganganci, akwai haɗari.
Lokacin da ka ji kalaman, me ya faɗo ma?
Wato wallahi abin da ya na kalla, Allah ya ji kan mahaifanmu.
Amin.
Sai na tuno mahaifiyata, kullum abin da take ce mu, duk abin da zaka yi ka guji cin mutunci, ka guji wulaƙanta kowa, a nemi halak, a tsaya kuma a riƙe ibada, ku kiyaye harshen ku, duk abin da zai taɓa mutuncin wani karku. Shi yasa ni Ibrahim Ibrahim, duk wanda yake jin waƙoƙi na zai ga bana taɓa kowa, bana cin mutuncin kowa. Kuma ko su kansu yan adawan ba wai don ba sa yin abubuwan da ya kamata a fito a ban musu raddi ba. Ina waiwaya ne in kalli wannan nasihar ta mahaifiyata, kuma yau duk da ba ta raye, ina alfahari da abu da ta ɗora ni akai. Ina kiyaye harshe na, ina nutsuwa.
Ina kare mutuncinta, ina kare mutuncin kaina. Shi yasa ga duk wani harkar soke burutsu da tasha, ni ba ni a ciki.
Shi yasa kai mamaki da ka je
Shi yasa ni mamaki. Kuma yau a matsayin uba wanda ya haihu, wanda zai tare 'ya'ya da iyalai da surukai, ya gaya musu, ya ce kada ku yi irin kaza, kada ku yi kaza, kuma yau sai kaga shi ya fito ya yi. To kaga wannan ya isa abun kunya a wajen surukai, ya isa abun kunya a wurin 'ya'ya, ya isa abun kunya a wurin iyali, wanda bai dace ba. Mu especially a wannan watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kare mana nasiha wajen kiyaye harshe da kamewa, amma a ce ka je kayi ibada, kayi kaza, kayi kaza, ka fito kuma amma maimakon ka yi nasiha ka ce irin wayannan abubuwan baka jin daɗi, kar a yi, kuma sai yau kuma a ji kai kuma kai ka bige da yi. To wannan kuma a matsayinka na role model, madubi wanda mu matasa na ƙasa za mu yi koyi da ku, a ce irin wayannan abubuwan kuma shi za mu ji daga bakin ku. Kuma yau kai in aka yi ma mai bi, gobe kai umarni ka ce a kama wani ya taɓa mutuncinka, ko ya taɓa mutuncin matarka, ko ya taɓa mutuncin wani naka, kai kuma sai ka take ka zo ka yi. Yanzu gobe in wani iba kuma sai ka ce a kama shi. Fi sabilillahi, wannan wace irin rayuwa ce? Kuma wannan abun takaici, ka kasa yi da maza, ka zo kana yi da mace, ko mace dattijuwa, uwa mai mutunci, mai daraja, mai ilimi, mai addini, wanda a matsayinta na profesa, kai in shiga aji ake a koyar ta koyar, kai baka da qualification din da zaka shiga ajin ta, wallahi azimu. Sai dai a dinga tuwaye dai ka zama ko goge goge ko a tura ka siyo chalk, wanda a 'ya'yanta ma duk ciki a dan autanta wallahi ba wanda kake da irin qualification ɗinsa. Saƙona shine, duk abin da ɗan adam zai yi, ya ji tsoron Allah. In bigiran da ka hau kan ka hau an hau. Duk bigiran da kake tunanin ka kai tumbe, ka kai matsayi, in jarumta ce, do an yi mutane jarumai. Idan wani shakiyanci ne ko wata ɗagawa, kai kana da tarihi na tun kafin yau shekara dubunnai, dubun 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 dubata sun zama gari, sun koma ga mahalicci. Abin da ɗan adam zai yi tuna, akwai ƙarshe, akwai makoma, akwai sakamako. Sannan kuma da abin da kai, musamman a wannan rayuwar ta yanzu, komai yanzu ake preserving din sanan da shekara 500. Irin wa'annan manganin da kai, ko ka mutu za a ɗauko su, za a kalla kana kabari. Wannan ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Kuma a wannan wata na ibada ya kamata mutum ya mai da hankali, in baya sauraron wa'azi a kwanakin da suka rage, ya koma ya san dokokin Allah, ya saurari fiqihu, ya koyi da halayen manzon Allah, mutunta kai, mutunta wani, sanin darajar mutane, yafiya, afuwa, haƙuri, ita ce kawai za ta kai ka gaci. Wata rana kai ma za ka zama foma, za ka zama abun ma tausayi. Gwara ma waɗanda yau ba sa kai suka gina alheri.